Maraba da zuwa Farin Jini TV, danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan ƙayataccen shiri naku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce a ranar da za a yi wa Hajiya Zainab aiki duk gidan kuka suke yi, kar ma Imam ya ji labari. Alhaji Aliko ne ke tausar su tare da basu ƙarfin gwiwa. Kimanin ƙarfe 10 na safe aka shiga da ita ɗakin tiyata. Muka ce suna zaune kan wasu kujeru na asibitin, nurses guda biyu suka fito rungume da jarirai a cikin shawal farare sal. Miƙewa suka yi dukkaninsu cikin al'ajabi. Suka tarye nurses ɗin, Imam ya karɓi ɗaya, Hajiya Salamatu ta karɓi ɗaya, suna kabbara cike da girmama buwayar Ubangiji. Alhaji Aliko ne kaɗai ya tambayi yaya uwar, tunda su murna ta sa sun manta da ita. Nan suka ce ita ma lafiyar ta ƙalau, yanzu nan za a tura ta ɗakin hutu. Imam kam ya rasa inda zai sa kansa don tsabar murna. Ƙememe ya hana Shahida ɗaukar jariran. Idan ya ɗauki wannan ya kalla sai ya ba Hajiya ya karɓi ɗayar. Wai yana so ya gane wace ce Hassana kuma wace ce Usaina a cikinsu. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Daga baya ya gane kwata-kwata ba sa kama. Hassanar baƙa ce sosai, Usainar kuma fara ce sal. Sannan Hassana da Daɗi take kama, yayin da Usainar da Hajiya Zainab take kama, kasancewarta Bafulatanar Yola. Ya ce, Hajiya Mama, na sake ki, ga matata ta zo. Ya nuna bakar, wato Hassana. Hajiya Mama da Alhaji Aliko suka yi dariya. Hajiya ta ce, aure yanzu muka fara Imam, na linka shi igiya 10. Wannan 'yar bakar ba za ta razana na ba. Mu buga ni da ita, in ya so wacce ta fi son mijin sai ta ƙwace. Alhaji Aliko yana dariya ya ce, yoban da shirme irin na Imam, ga farar mace sal kamar Balarabiya, ka ce bakar kake so mai kama da 'yan ƙauyen cikun? Ya ce, wallahi Daɗi, bakar nake so, dan baka ga kayan da na saya mata ba ma. Daɗi ya ce, wacce kake so ita za a baka Almustafa, insha Allah muddin ina raye. Daidai lokacin da nurses suka turo Hajiya Zainab ɗakin hutu, gaba ɗayansu suka nufi ɗakin. Barci take sosai lokacin da suka shiga, don haka nurses ɗin asibitin suka hana su shiga don kar su tashe ta. Kwanan su 3 aka sallame ta tare da nurse guda ɗaya wadda za ta dinga kula da yaran a gida har sai sun yi wata 6. Dama ka'idar asibitin kenan. Alhaji Aliko ya narkar da kuɗi ba na wasa ba. Amma wannan ba shine damuwarsa ba, face 'yan jariransa su kasance cikin ƙoshin lafiya. Duk wani masoyin Alhaji Aliko ya taya shi murnar samun wannan ƙaruwa. Talakawan Kaduna, 'yan siyasa da masu kuɗinsu, kowa kawo barka da fatan alkhairi yake yi duk ta hanyar da ya san za ta riski Alhaji Aliko. Ranar suna ya yi wa jariransa waɗanda duk mata ne huɗu ba da suna Safa da Marwa. Da fatan Allah ya ba su albarkacin dutsen Safa da Marwa. Da zuwansu gida, Imam ya fiddo jaka cikin kayansa, ya soma fiddo kayan bebi da suka ba su mamaki. Sai dai na mutum ɗaya ne, don bai taɓa zaton 'yan biyu mamin za ta haifa ba, kaya ne masu kyau da tsada. Mamaki ya isha Hajiya Zainab ta ce, Imam, ina ka samo kayan nan, waye baka kuɗi? Ya ce, siya nake yi mami, ina tarawa ne tun lokacin da naga cikinki yana kumbura. Wasu kuɗin abokan daɗi ne ke bani, wasu cikin wanda daɗi ke bani bana kashewa a makaranta. Amma na Safa ne ita kaɗai, ita Marwa idan ta samu nata mijin sai ya siya mata. Da zuciya ɗaya yake faɗin maganarsa, don tuni har ya ɗaura musu aure. Har ga Allah shi iyakar gaskiyar abin da ke zuciyarsa ke faɗa. Ta kama baki can kuma ta ce, ai 'yan biyu ne ba a yi musu haka, dole ita ma ka saya mata, ko ba za ka aure ta ba. Ya yi dariya ya ce, to zan siyo mata mami. Can kuma ya yi ɗan tunani ya ce, amma ba da yawa ba. Ta ce, a'a Imam, yadda ka siyo wa Safa saiti 10, haka za ka saya wa Marwa saiti 10. Ya ce, ni fa ba zan aure ta ba. Ta ce, duk da haka, ai ƙanwarka ce, kai babba ne, dole ka zama mai adalci a tsakanin ƙannanka idan kana so su dinga girmama ka. Amma tun da aka haifi yaran nan, Hajiya Zainab bata san kukansu ba. Imam da Hajiya Mama ke rainon su, shi yana rainon Safa da ya biya kanka ne. Ko baki baya bari su ɗauke ta sai Hajiya Mama ta kwantar da murya ta roƙe shi ya basu. Ita kuma tana rainon Marwa. Kirkiri Almustapha ya nuna bambanci tsakanin Safa da Marwa, don ma mamin na kwabarsa. Su ba da fida da sauya famfas, goyo, tsarkin kashi da goge tumbuɗi duk ya ƙware a kansu. Nus mai raino sai ta zama mai zaman banza kawai, tana cin aljihun ubansa bagas.
Hutunsu ya ƙare, za su koma makaranta. Kuka yake yi sosai, shi ba zai tafi ya bar matarsa ba. Da lallashi da ban baki da tausasawa, Alhaji Aliko ya taho da shi Najeriya, suka koma makaranta. Watan 'yan biyu uku da haihuwa, Sali Mustapha suka sake samun hutu. Satin su ɗaya Kaduna, ya uzura wa Daɗi sai an kai shi wurin matarsa. Girman 'yan biyu ya ba su mamaki ƙwarai, sun zama kamar balloons ɗin da ake hurawa, ga kuzari da ƙarfi, ga gashi yala-yala a kan Safa, yayin da Marwa da take farasal ba ta da yawan gashin, suna zaman su daram kamar 'yan watanni 7. Ya ɗauki Safa ɗinsa ya goya da zani, yana juyi da ita a tsakiyar ɗakin yana cewa, "I miss you, Safa." Sun yi rarrafe sosai da kama kujeru su miƙe. Sun fara sanin mutane, sun san su yi wa wanda ba ɗan gidansu baƙiwa, kamar yadda ya bayyana ga kowa. Imam ya fi son Safa duk da tsawatarwar da mami ke masa, sai dai yayi na ganin idanta kawai. Hajiya Mama a ranar ta ce, "Don Allah ku ƙyale yaron nan yayi yadda yake so da ƙannansa, ai ba su biyu zai haɗa ya aura ba, soyayya haɗin Allah ce ba yin mutum ba, tun da dai ba dukanta yake ba, ba zaginta yake yi ba." Alhaji Aliko ya ce, amma in suka girma a haka zumuncinsu zai samu rauni, ita Marwa ba za ta dinga jin daɗi ba, alhalin tana ganin yana bambanta tsakaninta da 'yar uwarta. To, Hajiya Mama ta yarda da hujjarsu, don haka cikin hikima da barazana ita ma take nuna wa Imam ita ma Marwa ya dinga ɗaukar ta, ko kuma ya daina ɗaukar su gaba ɗaya. Don haka ya tsorata, yaya za a iya daina ɗaukar Safa ya daina rainanta? Wannan wani abu ne da ba zai iya jurewa ba. Sai ya dawo yana ɗaukar ita ma Marwan jefi-jefi, amma ba kamar yadda yake ɗaukar Safa ba, da yanayin sakewar da yake yi yana yi mata hira da kulawa ta har ƙololuwar zuciya. Sai da 'yan biyu suka cika watanni 10 a lokacin suna gudun su ko'ina, sun yi ɓalɓal kamar kajin agric, suka tattaro suka dawo gida Najeriya. Kowa ya ɗora ido akan 'ya'yan Aliko ɗan ƙasa, su huɗun nan sai sun ba shi sha'awa domin kamar su ɗaya. Marwa ce kaɗai zakka a cikinsu da take kama da Hajiya Zainab. Baƙaƙe ne sirara masu tsayi sambal da dogon hanci da rashin cika ido irin na mutanen cikun, domin ita ma Safa da ta ƙara girma sai ƙibar abincin Turawan ta zaizaye ta koma kamar Shahida wajen rashin kaurin jiki, kamar ka hure su su faɗi. Marwa ma haka, sai dai ita duk ta fi su ɗan kauri. To tun suna ƙanana mama ba ta wasa da nema musu kowane irin dafa'i na tsarin jiki da maganin baki da suka yi ko ma kan mashaƙiya. Shekara kwana ga mai yawan rai. A yau ake bikin yaye Sale Mustapha daga secondary bayan sun kammala zana WAEC da NECO, yayin da Shahida ta kammala ƙaramar secondary. Idan an koma hutu za ta shiga SS1. Ali Mustapha ya kwaso kyaututtuka na ban mamaki. Shine wanda ya fi kowa tsafta a shekararsu, shine wanda ya fi kowa iya technology a makarantar baki ɗayanta, sannan kyautar wanda ya fi sauran ɗalibai iya sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa. Idan ya karɓo kyautar sai ya miƙa wa daɗin shi, shi kuma ya miƙa wa Hajiya Zainab. Suna ta faman murmushi cike da alfahari da ɗan nasu. A ƙarshe dai daɗi rungume shi a bainar taron yana sanya masa albarka. Duka jama'ar gidan ne akan tebur suna kalaci. Idan ka ɗauke Hajiya Mama wadda ke ɓangarenta tana sallar walaha. Safa ta cika bakinta da plantain ta kuma buɗe shi za ta yi magana, nan da nan ta ƙware. Imam da ke gefenta ya yi saurin miƙa mata ruwa a tambulan mai garai-garai, ta amsa ta soma kwankwada. Ya harare ta sannan ya ce, "Na hana ku kuna cin abinci kuna yin magana. Wannan ba tarbiyya ba ce." Da sauri ta ce, "Na daina ya Imam," don ba ta son hararar ya Imam ko kaɗan. Manyan idanuwansa masu sheƙi da maiƙo ƙoƙarin faɗowa suke yi a ganinta. Da wani lallansan murmushi makala a siririyar fatar bakinsa ya dube ta, don ya wanke mata razanarta da shi kan hararar da ya yi mata wadda ya san ba ta so, ya ce, "To ko kefa?" Ya faɗa da karyayyen sauti mai nuna lallashi, ya rusunar da ƙwayar idanun nasa a kanta. Suka haɗu suka limshe a hankali don kansu sakamakon azababbiyar soyayyar da Allah ya sanya a zuciyarsa. Tun bai san me hakan yake nufi ba, tun bai san kansa ba kuma. Bayan sun kammala, Daɗi ya miƙe, Imam ya rufa masa baya zuwa balkoni. Suka zauna bisa irin sakakkun kujerun nan na gargajiya da ake sakawa da zarar roba, waɗanda sautari an fi samunsa a gidajen manya masu ido da kwalli, da madaidaicin tebur ɗin kaba a tsakiyarsu. Imam ya zuba ruwan Coca-Cola mai sanyi a zungureren tambulan ya miƙa wa Daɗi. Wannan ne kaɗai lemon da Alhaji Aliko yake so, domin yana ƙara masa kuzari. Ya karɓa ya soma sha yana kallon Imam ɗin, yana masa murmushin ƙauna. Sai da ya bari ya shanye ya aje kofin, sannan cikin ladabi ya ce, "Daddy, admission ɗina ya fito daga jami'ar da na nema." Ya ce, "Wani course suka baka?" Ya ce, "Ƙere-ƙeren motoci. Ka ga ba da jimawa ba zan ƙera maka mota wadda babu irinta a duniya da hannun nan nawa." Ya faɗi yana nuna wa Daddy damatsan hannunsa.
Dadi ya yi murmushi yana kallonsa cikin ido, cike da ƙauna ta uba ga ɗansa. Sannan ya ce, "Akwai motar da babu irinta a duniya, Imam? Ai tun da an yi jirgin sama babu motar da ba za a iya yin ta ba, har da mota mai fuka-fukai in ana so. Na so a ce marketing ka ɗauka ko don ka karɓi ragamar harkokina in kwanta a gida in huta haka nan." Ya yi murmushi a ransa ya ce, "Karatun ragwaye kenan." A fili kuma ya ce, "Daddy, ba na sha'awar business ko siyasa, tunda alhamdulillah kana da haziƙan daraktoci irin su Zahardin Maitama, Ahmad Kutama da dai sauransu, wanda suke tare da kai cikin amana tsayin shekaru masu dama. Don haka ne ba na haufin ƙin shiga cikin harkokinka, don na san ko babu ne harkokinka ba za su durƙushe ba ko don Zahardin." Da wannan suka kawo ƙarshen hirar tasu. Dadi bai ji kodar na kashewa Imam miliyoyin kuɗinsa ba don ya yi karatun koyon ƙera motoci a babbar jami'ar Loughborough University da ke UK. Karatun da zai ɗebe shi tsayin shekaru 8 yana yi. Cikin watanni 2 komai yakan kama. Cikin rakiyar iyaye da 'yan uwa, Almustapha Zubair ɗan ƙasa ya tashi zuwa makaranta inda ya soma karatu akan ƙere-ƙeren motoci. Babu wasa, babu kama hannun yaro. Ko don ya fita kunyar Daddy da ya narka maƙudan kuɗinsa don shi, ba tare da ya taɓa komai ba a cikin gadonsa da ke dankare a cikin asusun gida da waje. Ya san Daddy ya yi haka ne don ya inganta rayuwarsa, amma baya son ko na yini ɗaya ya yi nisa da shi. Daurewa kawai ya yi don ya cika masa burinsa, don ya lura baya son kasuwancin da gaske. To shi kuwa idan haka ne, me ya rage masa banda ya jajirce ya faranta masa rai shi ma da kyakkyawan sakamako? Kwanaki ke shuɗewa a hankali su koma watanni, watanni su rikide su koma shekaru. Cikin hikimomi da iyawar Ubangiji har ya kasance a yau 'yan biyu sun kammala karatun firamare, sun fada kwalejin 'yan mata ta gwamnatin tarayya da ke Kazaure. Cikin shekarun nan Almustapha bai zo gida ba ko sau ɗaya, sai dai su sun ziyarce shi sau uku cikin shekara 5 da ya yi baya gida. Abin da kowa ya sani shine Imam yana riƙon Safa, wadda ke cikin shekaru 14 a lokacin, sai dai ita Safa ɗin babu wani tunanin hakan ko wani abu na soyayya a gabanta face karatunta. Ita kwata-kwata ma bata san wannan zance ba, ita abin da ta sani kawai ya Imam yayanta ne da suke ciki ɗaya. Bayan wannan babu wani abu, duk da tana ji kowa na ce mata matar Imam. Wata irin muskilar yarinya ce da wuya ka fahimci inda ta sa gaba, domin fuskarta ba ta nuna abin da ke zuciyarta. Ta iya danne abu cikin zuciyarta komin girmansa da muhimmancinta. Ko da dannewar za ta cutar da ita, ta dage da son cimma burinta na son zama cikakkiyar likitar haƙori, ko don ta gyara wa Marwa cinyayyun haƙoranta wanda chocolate ya cinye. Ta kuma leƙa wa Hajiya haƙoran roba biyu da suka fice daga bakinta na ƙasa, yayin da Marwa ke da burin zama cikakkiyar mai harhaɗa magunguna. Ko don ta harhaɗo wa Hajiya magunguna masu inganci, ta daina shan jike-jiken da take sha duk lokacin da wata larura ta same ta, don ita ba ta yarda da maganin asibiti ba. Suna son kakarsu sosai yadda take son su, domin rabin rayuwarsu tare da ita suke yi, su sa ta a tsakiya su kwanta tare da ita. Sai in sun koma makarantar kwana ne Hajiya za ta kwana ita kadai. Sun damu da ita har fiye da uwarsu don yadda take kula da su, kuma riƙon da ta yi musu ba riƙon kaka ba ne, riƙo ne na gargajiyar tarbiyya da cusa musu kyawawan ɗabi'u a zukatansu tun suna ƙanana. Mami kuwa kowa ya san ta fi son Imam, domin a gaban kowa bayyanawa take yi. Shahida ce dai ga ta nan halinta sai Allah, domin tana da son girma, ba ta wasa da su, wai don kada su raina ta. Su ma kuma tsoron da suke yi fiye da Mami, don haka ne Hajiya ba ta shiri da Shahida, ta ce tana takura wa ƙannanta, don ba ta san yaya suka yi ta addu'a kafin Allah ya ba su su ba. Suna da bambancin ra'ayi kan abubuwa da dama, ba su taɓa haɗa ra'ayi akan son abu guda ba kamar ba 'yan biyu ba. Kamar yadda suke da mabambancin ra'ayi a al'amuran rayuwa, haka suke da mabambancin aƙida da halayya. Safa shiru-shiru ce, ba ta da son hayaniya, ba ta son shiga jama'a, ba ta da wani buri da ya wuce karatun nan nata. Takarda da biro su ne manya-manyan abokan hiranta, kowa nata ya san da haka, don haka ba a fiye shiga shirginta ba a gidan. Idan za ta kwana 3 ba a ganta a falo ba, babu wanda ya damu. Ta zaɓi rayuwar kaɗaici da cimma buri fiye da komai. Duk wasu abubuwa na ɗebe kewa da zamani ya kawo, Safa ba ta da sha'awa a kansu, kamar yanar gizo da abubuwan da ta kawo, waya da kuma sauransu. A ganin Safa, duk da ƙarancin shekarunta a lokacin, waɗannan duk ababe ne na asarar lokaci irin na Bature. A ƙoƙarinsa na nakasa ƙwaƙwalwar matasa su yi karatu, don yadda mu muka mallaka rayuwarmu akan social networks, shi ba haka yake amfani da su ba, yana amfani ne da su kawai a lokacin da buƙatar hakan ta taso, ba kamar mu ba da muke kwana mu wuni muna amfani da su.
Kuma ba za su amfane ta ko su ƙare ta da komai ba, illa su ƙarar mata da abu mafi daraja a rayuwarta, wato lokaci. Babu yadda Imam bai yi da ita ba akan ta riƙe waya ko don su dinga gaisawa, amma ta ƙi, don haka yake yi mata mail wanda bai san cewa ko sau 1000 ya aiko to ba ta gani. Shi kanshi email ɗin Marwa ce ta buɗe shi da combination na sunansu, ita ce kuma ke karantawa ta bashi amsa cikin yi masa dariyar mai son alhuda-huda bata san yana yi ba. Haka take yi masa da daɗaɗɗen kalamai masu taushi da tausasa zuciyar da take koya a karance-karancenta na zamani. Ita kanta bata san dalilinta na damuwar da take yi da ya Imam ba. Yayin da abokiyar tagwaitakar tata ta kasance akasinta, Marwa kwaɗan ƙasa fara ce sal mai siririn hanci irin na Hajiya Zainab. Ba ta da yalwar suma, sai dai ba ta rasa na kullewa cikin ribon. Yarinya ce mai son hulɗa da jama'a, tana da wayewar kai fiye da 'yar uwarta. Sakamakon hulɗarta da mutane daban-daban, tana da ƙawaye sosai a makaranta, don haka ta fi Safa sanin zamani da halin da yake ciki. Tana da son sarrafa yanar gizo da shiga duk wani sabon abu da zamani ya kawo. Marwa ta san tun tana ƙarama ya Imam bai damu da ita ba, ita kuma a duniya babu wanda ta damu da shi irinsa. Ba ta iya kwanaki 7 ba ta tura masa saƙon gaisuwa ba, amma da sunan Safa. Marwa ta sha zama ta yi tunani a kan kanta, me yasa ya Imam bai damu da ita ba? Duk da kowa ya san Safa yake so da aure, amma wannan ba hujja ba ce da zai watsar da ita a matsayinta na jininsa, ‘yar uwarsa ta jini. Safa da yake so bata damu da shi ba, karatunta kawai take yi. Shin idan ya san cewa ko sau ɗaya Safa bata taɓa yi masa imel batun tafiyarsa, yaya zai ji a ransa? Zai ji irin ciwon da ita ma take ji na yin birs da al'amarinta da yake yi? Tunda cikin saƙonninsa gaba ɗaya da yake aiko wa Safa bai taɓa cewa a gaishe da Marwa ba. Duk da ba wasu kalaman soyayya yake cika Safa da su ba, galiban gaisuwa ce da ƙarfafawa akan karatunta. Sai dai in ka nutsu a cikin karatun saƙonnin nasa, za ka fahimci kwanciyar ƙauna mai sanyi da motsa zuciya a cikin kalaman nasa. Har take cewa ranta, ina ma ita ce Safa, tunda Safan bata san bikin da suke yi ba. Akwai ranar da ta tara a radi da ka ta yi wa 'yar uwarta nasiha ta dinga duba saƙonnin yaya Imam, akalla ko ba za ta bashi amsa ba. Safa ta rufe ido, ta yi amfani da mintunan da ta girmi Marwa ɗin da su ta balbale ta da faɗa, faɗan da bata taɓa zaton cewa ta iya yin sa ba idan aka yi la'akari da shiru-shirunta. A fusace take faɗin, "Ni na faɗa miki ina da lokacin shirme?" Ta faɗa a cikin fulatancin mami wanda maman ta fi musu magana da shi, amma Safa ba ta yi sai ranta ya ɓaci. Marwa kuma ba ta iya mayarwa, amma tana ji wannan ai tsagwaron shirme ne, ni kuma duk wani shirme ba na cikinsa. Ke dai tunda baki da aikin yi sai ki je ki ta yi, ko an ce da shi aure zan yi yanzu, ina amfanin soyayyar tunda ba auren ka zan yarda na yi ba. Ni da aure ma ina jin nan da shekaru 10 albarka, mijin auren ma ba a haife shi ba, don haka kada ki ƙara damuna da zancen yayi Imam, shirman miya kawai. Marwa bata yi fushi ba, sai ta langarbar da kai, ta yi murmushi, ta kwantar da murya cikin lallashi. Ki dai tunani Safa, yayi Imam yayanki ne kuma mai son ki tun kina cikin mahaifa har aka haifo ki har zuwa girman ki, bai daina hidima da ke da son ki ba. Idan kika ce ba kya son sa, ba ki adalci ba. Kuma na rantse da Allah, idan kika yi saken da ya kubuce miki, za ki yi nadamar da ba za ta yi miki amfani ba. Gara ka auri wanda ke son ka akan ka auri wanda kake so. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai taken Babban Goro Sai Magogin Karfe, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Jin ci gaban labarin.